Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a ci gaban shirye-shiryenmu da muke ɗora muku, musamman wannan littafi mai ƙayatarwa da ilmantarwa, wato Birnin Cikin Ƙasa. A wancan kashi na huɗu mun tsaya ne a lokacin da Bara'atul Wahash ta ba da umarni ga tawagar yaƙin nasu cewar a dakata da tafiya. To a wannan karo, wato episode 5 ko kashi na biyar, za mu ɗora. Bara'atu ta tashi sama cikin iska, sannan ta shilla da gudu kamar tauraruwa mai wutsiya. Jim kaɗan kuma sai aka ga guguwa ta taho daga can inda ta tafi. Guguwar na zuwa daidai wajen da rundunar mayaƙan take, sai ta lafa ta yi ƙasa, sai ga Bara'atul Wahash ta bayyana a gaban Sarki Rammazu. Ta yi gaisuwa ga sarkin, sannan ta ce, "Ya kai babban sarki, ka sani a yanzu na rage mana nisan zangon tafiyar. Daga yanzu idan muka yi tafiyar daƙiƙu 50 za mu isa bakin teku." Ko da Rammazu bin Kalsum ya ji haka, sai ya bushe da dariya, sannan ya ce, "An gaida ke Bara'atu, shugaban jakadan duniya, uwar sarkulle." Kamar yadda Bara'atu ta faɗa haka al'amari ya kasance. Bayan sun yi tafiyar daƙiƙu 50 sai ga su sun iso bakin teku. Ƙaton fili ne mai rairayi da yashi. Duk da cewar da ragowar duhu suka iso wannan fili na bakin teku, to amma idanuwa za su iya hango girman yankin filin, wanda miliyoyin ɗaruruwan mayaƙa ka iya kasancewa a cikinsa. Daga can ɓangaren gabas kuma ruwan teku ne, jelar ruwan Maliya yana mai toroko ya zo bakin gaɓar ruwan sannan ya koma. Ko da Rammazu ya ga sun iso bakin teku, sai ya ƙara taƙarƙarewa, ya kece da dariya, sannan ya yi umarnin da a kafa tantuna. Ya ce take a nan aka fara aikin kafa tantuna ba ji ba gani. Sannan ya kiran Bara'atul Wahash da Bahazib gefe guda yadda ba wanda zai ji abin da za su ci. Ya ce da su, "Ku sani na kira ku ne domin shirya wannan yaƙi, domin so nake kafin faɗuwar ranar yau mu ɓatar da tarihinsu. Ku sani muna da yawa domin komai yawansu mun fi su, kuma muna da sadaukan mayaƙa. Don haka yanzu na tsara yadda za mu yi yaƙin." Ya ci gaba da cewa, "Ana busa ƙahon yaƙi za mu shige su gaba ɗaya. Ni zan kutsa ta tsakiya, Bahazib na dama da ni, ke kuma kina haguna. Ya ke Bara'atul Wahash, ki sani bayan yaƙi da zaki yi da ƙarfin damtse, to sai kin haɗa da surkulle domin rage yawansu da wuri a yi a wuce gurin." Ko da jin haka sai Bara'atu ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce da shi, "Ya kai sarki mai daraja, shin ka manta ne su mutanen birnin cikin ƙasa tsibbu da surkulle baya tasiri a kansu? Domin a wancan yaƙin da muka yi da su shekaru 8 baya, wannan matsalar muka fuskanta, kuma yana daga cikin abin da ya sa su suka yi nasara a kanmu. Don haka ni abin da nake ganin za a yi shi ne, lokacin da aka busa ƙahon yaƙi, idan mun tafi da gudu kafin mu haɗu, sai masu harba kibiyu da nakiya su harba musu da yawa cikin shammaci. Hakan zai taimaka wajen rage yawansu kafin mu haɗu. Kai da Bahazib kuma dole ku yi amfani da salon yaƙin zarciya, wanda idan kun sari abokin gaba, to babu jira sai ku wuce gaba. Dakarun da za su biyo bayan ku su za su ƙarasa shi. Lallai idan muka aikata haka, to da yardar Ubangijinmu ido ɗaya, da yardar Ubangijinsu ido ɗaya za su ci nasara." Ko da Sarki Rammazu ya ji haka, sai ya ƙara bushewa da dariyar mugunta, sannan ya amince da shawarar Bara'atul Wahsh. Yayin da gari ya waye sosai, rana ta fito, sai kawai suka hangi tutar birnin cikin ƙasa yamma da su tana mai filfilawa da dakarun yaƙi cikin shiri. Ko da Rammazu ya hango su, ya ga yawan da suke da shi bai kai nasu ba, sai ya riƙa murmushin mugunta. Take a nan ya ba da umarnin a busa ƙahon yaƙi a afka musu gaba ɗaya. Nan take suka hau kan dawakansu, sannan masu kibbau da nakiya suka yi shirin harbawa. Sarki Rammazu ya yi kururuwa da ƙaraji, wata ƙatuwar Takobi ya zare a hannunsa. Bahazib na gefensa na dama, Bara'atu na hagunsa, suka keta da gudu a yayin da ragowar mayaƙan suka biyo baya cikin ƙaraji da kururuwa. A can ɓangaren mayaƙan birnin cikin ƙasa su ma da suka ga abokan gabarsu sun tunkaro su, sai sarkin yaƙi Lubaba ta ba da umarnin a tunkare su, su ma suka haye kan dawakansu, sannan suka yi kabbara mai matuƙar ƙara da amo suka nufo dakarun birnin Darul Ledus a guje. Ko da dakarun birnin Darul Ledus suka ga haka, sai suka fara harba musu kibbai da nakiya da nufin halaka su. Duk kibiyar da suka harba wa dakarun na birnin cikin ƙasa sai su kare da garkuwar ƙarfe. Ita kuwa nakiya ko da ta dira a tsakiyarsu to ba ta fashewa. Haka dai suka ci gaba da harba har rundunonin biyu suka haɗu. Ƙarar haɗuwar tasu ta ba da wani sauti gijim garam da dawakai suka yi haniniya, ƙura ta buga ta yi sama. Rammazu ya kutsa cikin rundunar birnin cikin ƙasa da mugun nufi cikin yaƙin zarciya. To amma sai abin ya bashi mamaki, domin kafin ya samu dama akan mutum ɗaya ko biyu sai ya yi matuƙar dagiya. Haka ma abin yake a wajen Bahazib da Bara'atu, domin su mayaƙan birnin cikin ƙasa sun bala'in ƙwarewa wajen yaƙi. Ba abin da suka ƙware irin neman ilimi da kuma yaƙi. Ita kuwa sarkin yaƙi Lubaba da wasu manyan dakaru su uku tuni suka kutsa cikin rundunar mayaƙan birnin Daruledus su ne musu ɓarna mai matuƙar ban tsoro. Babu ma kamar Lubaba, har sama take tashi tana mai taka kafaɗun dakarun cikin tsananin zafin nama, tana sare kawuna tamkar mai ferayen rake. Sai dai kaga kawuna na tsalle a sama, jini na feshi da tsartuwa yayin da suke gangarawa can ƙasa bakin teku. Dabbobin ruwa sun fara shawagi domin samun abinci. Da tafiya ta tafiya, lokaci ya shuɗe, sai yaƙi ya zamanto abin tsoro saboda yawan gawarwakin da suka yawaita a ƙasa. Fululu jini ya yawaita yana mai gangarawa cikin ruwan teku. Manyan kifaye da kadoji suka cika a bakin ruwan domin samun abinci. Haƙiƙa idan ma'abocin bin diddigi na wannan waje sai ya tsorata haɗe da firgicewa ganin yadda gawarwaki suka yawaita a wannan waje. Sarki Rammazu da Bahazib tuni suka raina kansu domin saran da ke jikin Rammazu ya kai wajen guda 5, shi kuwa Bahazib ko ina jikinsa sara ne, a yayin da Bajakadiya Bara'atu aka soke ta ta je ƙas ana bi ta kanta, yayin da Rammazu ya ga halaka ƙarara sai ya sulale daga cikin rundunar yaƙin ya tafi zuwa kan wani dutse ya kwanta bisa kansa yana mai nishi sama-sama tamkar ransa zai fita, a yayin da jini ke zuba daga jikinsa. Ƙwaƙwalwarsa tana yi masa lissafi kala-kala. Ya sha mamaki, bai taɓa tsammanin wannan yaƙi zai kasance musu a haka ba. Ya ɗago da kansa da ƙyar ya yi duba zuwa filin yaƙin, sai ya hangi Bahazib a durƙushe bisa gwiwoyinsa, takobi ta fasa cikinsa zuwa bayansa, jini na zuba ta hancinsa da kunnensa. Sannan ya ga tsiraran mayaƙansu da suka yi ragowa, sai ya shiga tsananin damuwa da tashin hankali har ya manta da halin da yake ciki. Yana cikin wannan hali ne ya tuno da Ubangijinsu da suke bautawa, ya tuna sirrin da ake kiran Ubangijin ya zo wa mutum. Da ƙyar ya durƙusa, ya yunƙura, sannan ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, ya haɗe hannayensa biyu, ya wata alama mai kama da siffar dalar gyaɗa, sannan ya rufe idanunsa ya kuma yi wasu maganganu na sirri. Kafin ya gama rufe bakinsa sai ya ga wata inuwa ta bayyana a gabansa tamkar ta mutum, tamkar inuwar mutum, sai ƙaho da ke tsakiyar kansa da wata riga wacce bayanta ya zuba har ƙas tana jan ƙasa, gaban rigar kuma iya cibiya. Inuwar ta yi masa magana da cewa, "Me kake buƙata a gare mu ne, kai wannan sarki? Faɗi, muna sauraron ka."
Ko da Rammazu ya ji haka sai ya ce, ya Ubangiji, ana son a ƙarar da mu, addininka na bautar ido ɗaya ya zo ƙarshe, wasu addinin su ɗaukaka fiye da naka, a taimaka mana da sojojin yaƙinka don mu samu galaba a kansu. Sai ya ji inuwar ta ce da shi, an amsa muku, ku yi duba zuwa filin yaƙin yanzu. Sannan kuma muryar ta bushe da dariya, sannan ta ɓace ɓat. Ko da Rammazu ya yi duba zuwa filin yaƙin sai ya ga an gama kashe dakarun birnin su gaba ɗaya. Sai kuma sai ya hangi wasu irin maridan mayaƙa da ke ɓulɓulowa daga cikin ruwan teku da mugayen makamai na al'amudi, daga su sai warki, kowannensu ya rufe idonsa guda na hagu. Haka suke taka ruwan ba tare da sun damu da zurfinsa ba, ballantana ma su nutse. Kafin wani lokaci tuni sun iso bakin tekun, suka tunkari dakarun birnin cikin ƙasa da wani irin salon yaƙi na masifa. Jaruma Lubaba ta juyo gare su, suka fara wani irin yaƙi mai tsananin ban mamaki. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sun kashe mayaƙan birnin cikin ƙasa ba adadi, domin ko da an sare su da takobi ko suka da mashi, idan ma ya fasa jikinsu ko ya yanke su jini na zuba, to ba sa damuwa, ba ya musu wata illa. Ko da jini ko na zuba, za su kama mutum da shi da takobinsa da dokinsa su murɗe shi, su take shi, su farfasa kawunansu. Abu kamar wasa sai suka yi wa rundunar mayaƙan birnin cikin ƙasa mummunar ɓarna. Sun zubar da su ƙasa sosai. Jaruma Lubaba ce kawai ke iya tsayawa a cikinsu, tana tsalle-tsalle, tana gocewa mummunan hare-harensu. Maridan shaiɗanun sun kashe masu sai da suka ƙarasa ma har inda masu riƙe tutar ƙasar ke tsaye suka kashe su. Tutar birnin cikin ƙasa ta tafi ƙasa za ta faɗi. Kawai sai aka ga ƙasa ta dare. Wani hannu ya fito daga cikin ƙasa ya riƙe ta bata je ƙasa ba. Bisa mamaki sai aka ga jaruma Lubaba ta bayyana daga cikin ƙasan wajen da ya dare, sanye take cikin baƙaƙen kaya, tana riƙe da takobi da kuma garkuwar baƙin ƙarfe a hannunta na dama. Bata rufe fuskarta da komai ba. Tana fitowa waje sai ta cake tutar cikin yashi, kuma tutar ta shige cikin yashin ta kafe sosai tamkar an kafa ta da abin kafawa. To wato wannan jaruma Lubaba da ta fito yanzu ita ce ainihin jaruma Lubaba ta gaskiya. Waccan wacce take yaƙi da fari ba ita ce ta gaskiyan ba. Sai kuma su rundunar sai kuma dakarun suka rufa mata baya. A yayin da sarauniya Zulfa'u take haye bisa kan doki, ita ma ta fito daga cikin ƙasan gurin. A zaune a gaban dokinta yarinya Nazirat ce, 'yar sarkin yaƙi Gaibar. Ko da waccan jaruma Lubaba ta ga fitowar, ko da waccan jaruma Lubaba ta ƙarya ta ga fitowar manyan mayaƙansu, sai ta lallaɓo ta zo gare su ta zube a gaban sarauniya Zulfa'u tana mai haki har ta cire ƙwalƙwalin da ke fuskarta. Jaruma har ta cire ƙwalƙwalin da ke kan fuskarta. Jaruma Lubaba ta ainihin ta zo gabanta ta girgiza, ta yi jinjina a gare ta, ta shafa kanta ta ce, lalle kin yi ƙoƙari mataimakiya Hafsat, sanninki. Yanzun nan za mu fuskanci wa'innan dakarun shaiɗan ɗin da yaƙin da ba su san irinsa ba. Sarkin yaƙi Lubaba ta ainihin ta fuskanci maridan, sannan ta yi wata kabbara da maɗaukakiyar murya haɗe da faɗin sunayen Allah manya, tana bisa ƙafafuwanta a ƙasa ta durfafi rundunar maridan shaiɗanin cikin tsananin gudu kamar walƙiya. Ragowar dakarun na biye da ita. Tana isa gare su sai ta fara gididdiba su, tana mai daddatsa namansu da ƙashinsu. Kafin su kai mata hari ɗaya ta sari maridan sama da 20. Ohoho, idan ka ji ana gaƙi gudu to saƙi gudu ne bai zo ba. Wani irin salon faɗa take yi na irin kamar tamkar iska ce a jikinta. In ta yi gaba kamar za ta shiga sai ta dawo baya ta zuƙe jikinta.
Tana saran su ne, ko da sun ji saran ya shige su sun yi ƙoƙarin gifta, to sai dai su ji ƙashinsu ya tsage. Wato ita tana da ƙarfin sara ne sosai, da abin ko bishiya ta sara sai ta raba ta biyu, shi yasa ta ringa samun nasara akan wayannan dakaru. Kuma tana yi tana mai addu'a, tana kuma irin shiga ta bangaje su da ƙarfi, suna mamakin sadaukantakarta. Rammazu bin Kalsum na zaune bisa dutsen ya ƙara ganin yadda salon yaƙi ya sauya, sannan ya hangi sarauniya Zulfa'u a kan doki, yarinya Nazirat zaune a gabanta. Sai ya tuna da wasiƙar da aka tura musu fada cewar za a zo da yarinya Nazirat zuwa filin yaƙi. Take ji zuciyarsa na tafarfasa, ya kamu da tsananin baƙin ciki. Kawai sai ya kama wuyansa ya murɗe, ya sheƙa barzahu, domin ya ga cewa lallai kenan an fi su sanin yaƙi, amma yaudare su da wasu dakaru waɗanda ba su kai nasu yawa ba. Shine baƙin ciki ya kama shi, ya kama wuyansa ya murɗe, ya sheƙa barzahu, tasa ta ƙare. Kafin wani lokaci sarkin yaƙi Lubaba da dakarunta sun gama ragargazar dakarun shaiɗan ɗin gaba ɗaya. A wannan lokaci sarauniya ta ba da umarnin a je wani wuri rami da ke can gaba a fito da Hasinat da Uzbaru, domin yanzu za su isa can birnin na Darul Yadus. Bayan an kawo su gabanta, sai kawai ta sa aka yi musu addu'o'i manya, sai gashi sun bayyana a bakin birnin na Darul Yadus. Ba su tsaya wani jinkiri ba, suka shige cikin birnin a yayin da suka ɓalla ƙofar. Ta sa aka yi shela da cewar duk wanda ya kama hannunsa ga barin yaƙi da mu, to yana cikin aminci. Ba mu zo nan don mu halaka ku ba, mun zo ne don mu ceci rayuwarku da ta ‘'ya'yanku mata da kuke binnewa da ransu. Ko da ransu, kowa ya zo ya miƙa wuya, kowa ya zo ya miƙa wuya, ya ba da gaskiya da addinin Musulunci, ya fita daga cikin duhun zalunci zuwa haske, Musulunci kenan. Ko da jin wannan batu, sai ragowar dakarun da aka bari cikin garin da mutanen birni suka riƙa fitowa suna karɓar addinin Musulunci. Aka je har cikin kurkukun da aka saka sarki Baharul Hamas da sarkin yaƙi Gaibar, su ma aka buɗe su, sannan aka yi musu cikakken bayani. A yayin da Gaibar ya ga matarsa Hasinat da kuma ‘'ya'yansa a raye, nan take farin ciki ya lulluɓe shi, ya rungume su. Gaba ɗayansu suka ba da gaskiya da addinin Musulunci. Aka tafi zuwa, sai sarauniya ta ba da umarnin a tafi can zuwa inda gunkin ido ɗaya ke saman kan tsaunin nan a wajen gari, a je a sassaro shi, a tarwatsa shi. Abin da kuwa ya faru kenan, wasu gungun dakaru suka tafi, aka hau saman kan wannan tsaunin, aka je aka samu wannan gunkin ido ɗayan da ake bauta da aka sassaƙa, aka faffasa shi, aka tarwatsa shi. Sarauniya Zulfa'u da sarkin yaƙi Lubaba suka ci gaba da ilmantar da mutane dangane da addinin Musulunci har wasu kwanaki masu tsayi. Sannan sarauniya ta yanke hukuncin komawa zuwa birninsu na cikin ƙasa. Washegari da sassafe suka yi shiri, sarki Baharul Hamas wanda aka canza masa suna Saifullahi da sarkin yaƙi Gaibar haɗe da mutanen gari suka yi musu rakiya zuwa ƙofar gari. Ko da isar su bakin ƙofar, sai suka ci karo da dattijon kirki, mahaifin sarauniya Zulfa'u, yana mai murmushi a gare su, yana tsaye ya jingina da sandarsa ta zinare cikin fararen kayansa da ya saba fitowa da kuma farar sumar kansa da gemunsa na haske. Ko da ganinsa sai sarauniya ta ci gaba da murna da farin ciki, ta ƙarasa gare su ka rungume juna. Daga can ya janye jikinsa daga na sarauniya, sannan ya ce, haƙiƙa kun yi ƙoƙari sosai a bisa abin da aka umarce ku, illa kun gaza cika abu ɗaya, wato aure. Ya kalli sarki Saifullahi ya ce da shi, na baka auren ‘'yata Gimbiya. Sannan ya dubi Gaibar ya ce, kai kuma Lubaba ita ce daidai da kai. Sannan ya ce wa mutan gari, kowa ya duba macen da ta kwanta masa rai cikin dakaru. Sarauniya ta tambayi mahaifinta da cewa, to yanzu ya za a yi da birninmu na cikin ƙasa? Dattijon kirki ya amsa mata da cewa an shafe shi yanzu a doron ƙasa. A cikin wannan birnin za mu ci gaba da rayuwa har zuwa ajalinmu.
Amma kuma an yi min bushara da ilhamar cewar sunan wannan birni zai canza daga Darul Yadus zuwa birnin cikin ƙasa. Ko da faɗin haka sai kowa ya ci gaba da farin ciki da murna, aka yi ta shan shagalin biki, rayuwa ta yi daɗi, hasken musulunci ya mamaye gaba ɗaya na yankin nahiyar. Ƙarshe, wannan shine ƙarshen wannan littafi. Alhamdulillahi, sai mun sake saduwa a wasu sababbin labaran namu da za su ringa zuwa muku don ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin da mun ɗora sababbin shirye-shiryen namu su ringa zuwan muku cikin sauƙi.